الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan anguwar Wuse a birnin tarayya Abuja don tafsiri zuwa ga iyayenmu mata, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna sura ta 68 a cikin surorin ƙur'ani idan aka fara ƙididdige su daga sama, wato daga Suratul Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, wato Suratu Nun wal Qalam ko Suratu Nun ko Suratul Qalam. Duka waɗannan sunaye sun tabbata, malaman ƙur'ani suna kiran surar da waɗannan sunaye ɗin. A yau da ikon Allah muna 21 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, kuma wannan shine darasi na ƙarshe a wannan wata na Ramadana ga iyaye mata, sai shekara mai zuwa idan Allah ta'ala ya ba mu aron kwanaki. Idan Allah ya ara mana kwanaki, muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu shekara mai zuwa. Tafsiri na maza shi kuma na yammaci, wanda maza da mata ne, idan Allah ya yarda darasi zai ci gaba a yau da gobe da jibi, za a ci gaba da yi har zuwa shi ma ranar da idan Allah ya ba mu aron kwanaki za a rufe. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja ne gare mu duniya da lahira, ba hujja a kanmu ba. Ibadu da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadan, muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Alhayyu Alqayyum, Allah ya amsa mana dukkan ibadunmu. Inda muka gajiya a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana, ya mana afuwa. Iyayenmu, malamanmu, zuriyarmu, 'yan uwanmu, aminanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana ni'imar rayuwa tare da su a gidan aljanna. Jarrabawa da ake fama da ita a ƙasar nan tana nan kala-kala. Muna roƙon Allah dukkan waɗannan jarrabawoyi marasa daɗi Allah ya magance mana. Na ƙuncin rayuwa waɗanda Allah ya ta'ala ya jarraba, waɗanda suka samu kansu rayuwa ta ƙuntata ta ɓangaren abin da za a ci ko za a sha ko magani ko kuɗin makaranta ko bashi ko wajen zama ko wani abun da ke kama da wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin ƙofofinsa na rahama da ni'ima. Jarrabawa na ɓangaren tsaro, muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke tada hankali kamar bandit da terrorist Da kidnappers da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala da waɗannan kwanaki masu albarka da muke ciki, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, cewa mutane ne da suka za su tabbata akan ɓata, muna roƙon Allah Ta'ala dukkan bala'i da fitina da sharri da cutarwa da suka shirya akan al'umma, Allah Ta'ala ya mai da shi zuwa gare su, ya kuma sa dukkan bala'in abu mara daɗi ya faru a kansu. Sauran bayi da ke neman zaman lafiya, Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, addu'o'i da muke a wannan wata mai albarka, Allah Ta'ala ya amsa mana dukkan addu'o'inmu. Samari da 'yan mata masu neman aure, Allah Ta'ala ya ba su abokanan zama na ƙwarai. Allah Ta'ala ya sauwaƙe musu rayuwa, ya kuma ciyar da su da halal, ya kuma azarta su da halal. Waɗanda suke da matsala da mazajensu na aure, Allah Ta'ala ya saba hali, ya ba su haƙurin zama da juna, ya kuma ba wa maza ikon yin adalci tsakanin iyalansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba wa iyaye mata daman mutuntawa da girmamawa zuwa ga mazajen nasu. Dukkan wani abin da ya dame mu a cikin al'umma, kowane iri ne, muna roƙon Allah Ta'ala ya magance mana. Dukkan wani abin da muke nema a wurin Allah Ta'ala wanda yake mai amfani gare mu duniya da lahira, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu. Dukkan wata fitina ko sharri ko bala'i marasa daɗi, muna roƙon Allah Ta'ala ya nisantar da mu daga gare su. Idan Allah Ta'ala zai jarrabe mu, muna roƙon Allah Ta'ala ya jarrabe mu da abin da imaninmu zai iya ɗauka. Muna roƙon Allah Ta'ala dukkan waɗannan addu'o'i da muka yi da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya amsa mana. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura, yadda na faɗa, bai dace mu kwana mu shekara a jeji ba, saboda haka za mu yi ƙoƙari yau mu kammala ta insha Allahu ta'ala. Abin da ke cikin mafiya yawa daman kissa muke magana, kuma darussa ne sanannu. Zan takaita yawo da muke ta yi da aran a ƙur'ani, sai dai wuri ɗaya, biyu, uku da ba a rasa ba shine zan ba shi dama watakila ya iya kawo mana misali wanda zai taimaka ayoyin su fito. So don haka a yanzu muna da awa ɗaya ne har zuwa ƙarshen sura, tun daga fara magana zuwa yanzu. Aran ma, a wace aya za mu tashi?
Za mu tashi قالوا يا فأقبل بعضهم يتلاومون.
To, aran ma ya ce za mu tashi a aya ta 30 insha Allahu ta'ala. So kenan muna da kusan ayoyi nan gaba guda 23 da za mu yi tafsirinsu, don sura ɗin tana da ayoyi 52 ne. Bismillah, gwani Abdullahi Abba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Na'am.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Fa'aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun. Muna cikin kissa ta ma'abota gona ko lambu da muka fara a jiya, daidai kan inda Allah Ta'ala ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, daidai kan aya ta 17 a wannan sura din. Mun yi bayanin ashabul janna waɗanda suka yi rayuwa a ƙasar Yaman, a wani gari mai suna Darawan, wanda tsakaninsa da birnin Sana'a, Sana'a shine Abujan ƙasar Yaman, wato capital city nasu, shine bai wuce mil 4 zuwa 6 ba, amma saboda bunƙasan garuruwa kusan yanzu ya zama cikin gari ne. Don a wancan karon da aka saukar da kissa ta faru, kusan shekara 2000 da suka wuce ne abin ya faru, gabanin ma aiko Annabinmu Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga mutanen duniya. Wannan abu ya faru, waɗanda suka shirya yin rowa ga talakawa saboda babansu da yake raye yana taimakawa talakawa da gonarsa, suka shirya yin rowa, za su je su yanke amfanin gona gabanin magari ya waye saboda kada talakawa su gani su saka rai a cikin gonar. Suka kama hanya. Mai ke faruwa? Suna ta ɗan magana sirri, mu ɗan yi sauri mu tafi kada talakawa su san mun fito. Suna zuwa gona suka ce, ai inna la dhalina, wallahi mun bata, nan ba gonar ba ne. Saboda mai gabanin su isa Allah ya kona gona ta koma baka irin kaman duhun dare. Daga baya sai suka fahimci cewa ita ce sun shirya niyan zalunci ne, da wannan ya zama rowa a inda ya dace mutum ya taimaka zalunci ne. Rowa a inda ya zama dole a taimaka. Akwai ababen da zaruri ne, dole ne a hali na ci ko sha ko magani ko abin da ya kama da wannan, yana zama wajibi a riƙa taimakawa juna gwargwadon abin da za a iya yi. Allah bai dora wa rai abin da ba za ta iya ba. Gwargwadon abin da za a iya yi taimakawa yana zama wajibi ga wanda yake da iko zai yi. Akwai haƙƙi a dukiya bayan zakka, shi yasa ya zama akwai ababe in suka faru taimakawa wajibi ne, sai dai kan yi zama wajibi a babin fardu kifaya, idan wani yayi ya ɗauke wani, amma in duka aka ƙi yi kuma sai ya zama a wurin Allah ta'ala duka an yi laifi. To me ke faruwa bayan gonar ta ƙone, sun tabbatar da sun yi zalunci? Aya ta 30 sai Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun. Sai sashin su da suka shirya rowa wanda baban nasu ya rasu, gona su ta ƙone, sai sashi yana tunkaran sashi, suna zargin juna, suna blaming juna. Sai wanda juya, to ai wane kai ne ka fara kawo aidiyan cewa mu je a dare mu yanke mu hana talakawa. A'a, ba ni ba ne, ai kai ne ka fara cewa amfanin gonan nan fa muka ba wa talakawa ai ba zai ishe mu ba. A'a, ai wane ne ya fara cewa ai mu tafi a dare kaza kaza, ni daman ba ni na faɗa ba. Sai suka koma tsakaninsu da juna ana ta pointing fingers, kowa iya nuna dan uwansa, ai kai kai ne, a ni ba ni ba ne. Abinda Bahaushe ke cewa wai laifi bai da laifi bai da me? Laifi bai da ubangiji. In abu na alheri ne to kowa yana so a jingina masa, amma in dai laifi ne, ko tsakanin yara ne a gida, in aka zo aka fasa miki talabijin, to zai wahala in babba bai gani ba a gane wa ya fasa. Kowa zai, a'a ba ni ba ne, wane ne, a'a ni fa ba da wurin ma fa, ummi ni fa ko kusa da wurin fa ban zo ba fa, ni fa ban san ma me ke faruwa ba. Saboda in abu na kuskure ne, to in dai ba babba to gane wanda ya yi yana da matuƙar wahala tsakanin yara, to har manyan ma haka ne. Kuma ko ɗan adam in abu mai kyau ne yana so a jingina masa, mai muni ba wanda yake so a jingina mar. Ke sa Bahaushe ke cewa wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. To shi dan mahaifin mugu ma bai so a ce nasa ne, amma in abu nagari ne to kowa yana so. Daga an samu wata ta ƙwarai ta yi ko wani abu na ƙur'ani ta yi bijinta, sai ki ga wani watakila kawai ganin motar babanta ya taɓa yi sai riga ai yarmu ce wallahi, ai wace yarmu ne, yarmu ne ta yi wannan bajinta a ƙur'ani. So in kai abu na nagarta kowa yana so a jingina shi gare ka. Wani sai ya ce a ai classmate ɗina ne, watakila makarantar su ma bai taɓa zuwa ba, watakila makarantar haka ne amma ajin su ba ɗaya ba ne, amma sai ce classmate ɗina ne, ai set ɗinmu ma da ɗaya ne. To shi wanda ya abu na nagarta, wanda ma yake nesa da shi sai ya matso ya yi ta jona-jona an kulla a nuna tare ake. Amma an abu na banza ne kuwa zai sha da wallahi da sani. A wance fa an ce wai da ta yi abun kunyan nan an ce fa yarku ne, hannu gaskiya ba yarmu ba ne, na dai san babanta da amma rabon mu da shi shekara 17 sun ba da shi ba, maybe kawunta ne ko babban, sai ya tunkuɗe shikenan da gaggawa sai ya canja taɗin, yayi azumin yau dai, I hope dai azumin dai kana jin daɗin sa, kar ma a ci gaba da magana. To shine fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai sashi na zargin sashi, kowa yana nuna blame din, a'a wane ne fara kawo idea, ai ni daman ban yadda ba, a'a to amma fa kai kace mu je a dare fa, a'a ni fa ba haka fa nake nufi ba, a daren fa ban ce kara ba su ba, a'a ai kai kace in an ba talaka zai rigo, a baka ji ni daidai ba kenan, gaskiya ni baka ji ni ba. Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Kalu sai suka ce ya wailana, bonenmu, Kai, tir ɗinmu da al'amari ya yi muni. Inna kunna, lalle mun kasance, taghin, mu masu wuce iyaka ne. Allah ya ba mu gona, mu ɗan ɗauki wani abu mu ba wa talakawa, mun shirya rowa, mu da su duka mun rasa, mu zero, talakawan zero. To a nan gabar da sun gama zargin juna ɗin, sai suka dawo suka amince da cewa sun yi laifi. Shine qalu ya wailana inna kunna taghin. A nan ba su tsaya suna cewa kai ne kai wuce gona da iri ba, a'a, kai ne kai zalunci. Sai suka ce inna kunna, dukkaninmu. So a mafiya yawan lokaci mutane manya ne, bayan an gama turawa kowa, a'a kai kasa, a'a kai kasa, ana zargin juna, bayan an kammala sai a ce to gaskiya dai mu amince duka mun yi kuskure, eh to gaskiya dai an yi kuskura. To ba a gane waye mai laifin. In aka mai da abin kawai ya zama wato kaman mutuwar kaka ne, to shikenan kowa sai ya da ba kowa bai so a ce shi kadai ne. A to gaskiya duka dai kowa dai duka mun yi laifi da mu muka amince, a to gaskiya mun yi laifin. To a nan shine qalu ya wailana inna kunna taghin. Tunda ba mutum ɗaya ba ne, duka ne, to da sauƙi. Shine mutuwar kaka, kowa bai so a ce shi kadai ne, amma in duka ne to ai ya zo da sauƙi. Sai suka amince yanzu su da kansu sun yi zalunci. To wannan amincewa da suka yi shine gaba na farko na tubansu. Tunda ka amince da kayi laifi shine gaban farko. Shi yasa a duk mutane ba mutumin da gyara mar kuskure yake da sauƙi, kuma samun rahamar Allah yake da sauƙi gare shi, kamar wanda in yayi laifin ko tai za ta yadda. Babu aboki ko amini ko iyali ko ɗa ko wa da ke da wahalan zama kamar mutumin da baya yadda da kuskurensa balle a gyara masa. Ke kina da yaƙinin laifin nan ta yi, kina tunkarin sai ce wallahi tallahi ni ban yi ba. To an riga an kulle ƙofar gyara. Bayan ga laifin da aka yi, na biyu ga ƙarya da aka yi zuƙi ta malle, na uku ga rantsuwa da aka yi, shikenan al'amari ya yi muni. Shi yasa ko da gyara za a yi, duk mutumin da bai yadda ya karɓi gyara kuma da gaggawa zai yi rantsuwa, to wannan gyaransa iya da wahala a cikin society. Mu riƙa zama 'yan adam da in mun yi kuskure za mu amince. Mu ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne. In kai kuskure shikenan ka yi kuskure, a'a kin yi kuskure, sai mutum ya gyara ya wuce. Ba wani wanda baya kuskure ya gyara. Rayuwa tana da sauƙi, sai mu ɗauke ta da sauƙinta. Na'am.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asa rabbuna, mahalicinmu ya kusa bayan lokaci mai ɗan tsawo, ayyubudilana, ya canja mana, khairan, mafi alheri, min hafiya, daga gonar da muka rasa. Inna, lalle mu, ila rabbina, zuwa ga mahalicinmu, raghibuna, masu kwaɗayi ne da tsammanin dai waccar gona mun yi asara, amma nan gaba muna fatan Allah zai ba mu wata gona. Shine asa. Asa iya nufin abu zai iya faruwa amma ba yanzu yanzu ba, bayan wani lokaci mai ɗan tsawo, amma ana fata. Yakan zo a wannan wurin kamar ma'anan saufa ne, yakan zo kamar da ma'anan saufa. Ba ma tsammanin gobe a samu wata gona, amma dai in mun tuba ga Allah, mai yiwa shekara mai zuwa sai Allah ya ba mu gonar da tafi wannan ɗin, ya kuma ba mu amfanin gona da zai zama more than double na abin da muka rasa da wanda muka shuka ɗin. Sai suka ce asa rabbuna ayyubudilana, da sannu mahalicinmu zai canja mana, khairan, mafi alheri, minha, daga gonar nan da ta ƙone zai canja mana. Inna, lalle mu, ila rabbina, yanzu mun koma zuwa ga Allah, raghibuna, muna masu kwaɗayi. Kalmar raghiba takan zo da ma'ana biyu ne a ƙur'ani da kuma a sunna. In ragiba ta zo aka ce ila kaza, to iya nufin kwaɗayi. In an ce raghiba an, raghiba an, to ya zama kyama. In an ce raghiba ila, yana kwaɗayi zuwa kaza. Raghiba an, yana kyama daga wannan abu. So da haka duk inda kalmar raghiba ta zo aka ce an, to iya nufin kyama ne.
Amma an ce ila, iya nufin me? Kwaɗayi da fatan abu. Arama, kana da misalin ragiba an?
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wannan misali ne. Allah ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahima, zai zama Suratul Baqara aya ta 130. Allah ya ce wa may yarghabu, babu wanda zai yi kyama, an millati Ibrahima, daga tafarkin babanmu Ibrahim, illa man safiha nafsa, sai dai wanda ya wautar da kansa, ya lalata rayuwarsa. Me dalili? Saboda mun zaɓe shi a duniya, a lahira kuma iya daga cikin salihan bayi. So a nan wa mai yargabu an, to kyama ne. Amma nan kuma inna ila rabbina raghibuna, a wannan aya ta 32, shi kuma iya nufin kwaɗayi. Yanzu sun komai da al'amarinsu zuwa ga Allah, sun kama hanyar tuba cewa duka al'amari fa na Allah ne. Rowa ba ta sa a yi arziki, kyauta ba ta talautar da mutum, kowa rabansa yake ci. Na'am.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalika al'azab, Allah ya ce kamar haka azabarsa take a duniya. Gonar da aka ƙona, azaba Allah ya musu. Sa musu damuwa azaba ne. Musu da suka yi ta yi da juna, suna zargin juna, duka azaba ne. Rasa wanda suka yi na duk amfanin gona azaba ne. Sai Allah ya ce kazalikal azab, kaman haka azabar mu take aifin duniya, a duniya. Wala azabul akhira, amma wallahi, ga lamul qasam, azabar lahira akbar, tafi girma. Dukkan jarraba wanda mutum ya yi, Allah ya wa mutum a duniya, dalilin ya saba masa ko ya bar hanya, wallahi kawai sharan fage ne. In an je azabar lahira, a nan maganar take. Lahira ba duniya ba ne. In dai aka je lahira, mutum zai gane duk abin da ake ciki a duniya ƙarami ne. Saboda me? Saboda azabar lahira. Ya tabbata a hadithai da dama, fiyayyen halitta yana yi wa sahabbai bayanin azabar lahira, yakan ce yu'ta bi an'ami ahli duniya. Za a kawo mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya. In aka sa shi a wuta, a duniya yana da daɗi, mai yana jin daɗi, mai arziki ne, wani ma bai san talauci ba, irin wanda ake ci an haife su da silver spoon, komai a daɗi ya tashi har ƙarshen rayuwarsa. Amma aka sa shi a wuta, kawai misalin sakan ɗaya aka fito da shi, sai a ce ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ya ce wallahi ban taɓa ji ba. Sakan ɗaya, sakan ɗaya shine ɗaya cikin 60 na minti ɗaya. In an sa mutum a wuta aka cire, yana mantar da duk ni'imar duniya da mutum ya sha. Dukkan ni'imar duniya gaba ɗaya, wuta na sakan ɗaya duk an manta, ba za a ƙara tuna ta ba. Shine wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Ai azabar lahira babbar magana ne. Lahiran nan fa babbar magana ne. Yanzu rasuwa ake ta yi, ana ta rasuwa. Bincike na United Nations ya ce a duniya yanzu dukkaninmu akwai mutum biliyan 8 da ɗan kaɗan, maybe ƙarin miliyan 100, biliyan 8 da kaɗan. Amma suka ce waɗanda suka rasu mutane daga farkon duniya zuwa yanzu, a ƙiyastawansu da bincike wanda nasi bai magana ba, kuma wallahu alam bisawab, akwai akalla mutum biliyan 109 a ƙasa. Biliyan 109 sun mutu, mu biliyan 8 ne a bayan ƙasa. In kika yi lissafi za ki ga waɗanda suka rasu suke ƙasa sun ninka mu kusan 14 mu da muke bayan ƙasa. Abin mamaki shine fa duk waɗannan jama'ar sun tafi lahira, don barzaku ɓangaren lahira ne. A cikinsu babu wanda ya je ya dawo, babu wanda ya tafi a duk mutum biliyan 109 ko adadin da ya kama da haka, Allah ya san daɗe. Babu wanda ya je bugo telefon, babu wanda ya je can ya buɗe akawun aka masa transfer na kuɗi, babu wani wanda ya je can aka ce an ba shi daman ya zo gida ko ɗan kwana ɗaya ya koma, babu wanda ya ɗauki alƙalami da takarda ya rubuto wasiƙa ya turo. In imani ne, annabawan Allah sun tafi. In kafurcewa Allah ne, ina su Fir'auna, Duk sun tafi suna can. In dukiya ne, ina su Ƙaruna? Wanda ya fara yin telefon a duniya yana can, har yanzu bai yi telefon a can ya bugo waya ba. Wanda ya fara yin kwamfuta ta farko a duniya ya tafi, har a yanzu a can bai yi kwamfuta ya turo ba. Waɗanda suka fara yin postal mail a duniya sun koma ga Allah, a can ba su yi post office sun fara turo wasiƙa ba. Mutane masu ƙarfi sun tafi, ƙarfin jiki, babu wanda ya dawo. Masu mulki irin Fir'auna da in yana bacci a gidansa, sojan da ke gadinsa kadai akwai soja alf alf wa mi'atai alf. In yana bacci sojan mutum 1,200,000 ke gadinsa. Ya tafi bai dawo ba. In kuɗi na sa a dawo, Ƙaruna ya je bai dawo ba. In imani da Allah yana sa a dawo, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ai mutum ya san lahira babbar magana ne. Duk wani rayuwa da ka ɗauka ko kika ɗauka, akwai wanda ya fi mu a wurin ya tafi bai dawo ba. Wannan ɓangaren ko na alheri ko na sharri, akwai wanda ya ninka mutane ninkin ba ninki ya tafi shiru, babu wasiƙa, babu telefon, babu aike, babu email, babu text message, babu ziyara. Haba, maganar ai babba ce, ai lahira lahira ce. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka kazalika al'azab, haka azaba take ta duniya. Wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Azabar lahira ta fi girma da sun sani. Allah ya kare mu daga azabar duniya da lahira. Na'am.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina, lalle ne masu taqawa, masu cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, su ne muttaqai, waɗanda in Allah ya ce su yi sun yi, su bari sun bari. To lalle mutanen da ke da cikakkiyar biyayya ga Allah ta ɓangaren yi mun yi, bari mun bari, inda rabbihim, a wurin mahalicinsu, jannatin na'im, suna da aljanna kala-kala na ni'ima. Saboda a cikin aljanna mi'a daraja, daraja ɗaiɗai a cikin aljanna guda 100 ne. Wato mataki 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 a aljanna ya tabbata a suna cewa matakai 100 ne a cikin aljanna, ba mataki ɗaya ba ne. Ɗan aji biyu na aljanna ya fi ɗan aji ɗaya, ɗan aji uku ya fi ɗan aji biyu, ɗan aji huɗu ya fi ɗan aji uku, ɗan aji na 90 ya fi na 89, ɗan aji na 95 ya fi na 94, ɗan aji na 100 ya fi ɗan aji 99. Allah ka samu a aji 100n aljanna. Allah ka samu a cikin aljannan Firdausi. Ita kanta aljannar mataki-mataki ne. Wani bawan Allah ya ce shi dai aljanna wallahi ko irin mai shara aka ɗauke shi, shi yayi inda ya shiga aljanna, shi wallahi irin da safe su tashi su ta sharan nan, shi wallahi ya samu wannan yayi. Amma mu har ga Allah Firdausi muke roƙa. Don haka fiyayyen halitta ya koya mana, ya ce in za mu yi roƙo, mu yi roƙo da babban masaki. Ba ɗan adam muke roƙo ba, Allah muke roƙo. A wurin Allah kuma za mu yi fadanci, mu ƙasƙantar da kai, mu miƙa babban masaki, mu kama ƙafa, mu yi duk abin da ya dace a yi na Allah ya mana, insha Allah ta'ala za mu yi. Amma gabanin mu yi wannan a duniya sai mu yi aiki, mu yi addu'a. In an ce mu yi, mu yi ƙoƙari. In an ce mu bari, mu ce mun bari. Don haka masu takawa a wurin mahalicinsu suna da aljanna ta ni'ima. Su ne Allah ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sai ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Na'am, waɗannan ayoyi na farkon Suratul Baqara, tun daga aya ta 2, ta 3, ta 4, Allah ta'ala ya mana bayanin irin siffofin masu takawa da ke zuwa aljanna. Allah ta'ala ya sa ni da ku a cikin bayin da za su tafi aljanna, kuma Allah ta'ala ya samu aljanna hisabi ma ya yafe mana, don iya da bayin da ko hisabi ba a musu. Ko a duniya idan interview ya kai interview, ai aiki ne, balle a je gaba ga Allah a sa mutum a ce zauna za a ma tambayoyi. A tambayi mutum tun daga ran da ya kai munzali ya zama mutum, namiji ko mace, har ƙarshen rayuwa sai an tambayi mutum sakan bayan sakan, minti bayan minti a duniya. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya.
Allah ka samu wanye lafiya. Na'am.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ƙarƙashin innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, wannan Allah ya kammala kissar waɗannan bayin Allah na ashabul janna da ya faru a ƙasar Yaman, inda yake cewa asa rabbuna ayyubudilana. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da Mujahid bin Jabr suka ce daga baya Allah ya canja musu gona da tafi waccan ɗin. Ita waccar gonar tana Barawan, wannan kuma tana Hayawan. Sun samu gona da tafi waccar gonar da a zamaninsu babu gona mai inabi, lafiyayyen inabi mai yawa irin gonarsu. Tubansu ga Allah ya zama kenan Allah ya karɓa, don gonar ya canja musu. To amma duk da haka a nan sai ce innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, ya bayyana musu aljannar lahira ta fi aljannar duniya, lambun lahira ya fi lambun duniya. To shi da hikimar, duk yadda kuka damu da na duniyan an baku, amma ku nemi na lahira ya fi na duniya da wannan kuma shi yake nuna mana muhimmancin a wannan gida na duniya ɗan kar mu manta da lahira. Duk abin da za mu yi a duniya ya zama aulawiya namu, priority namu, mafi muhimmancin abu namu shine lahira. Dukkan abin da za mu yi a duniya, ko na sakan ɗaya ne, inda zai bata mana lahira, gara mu haƙura da shi, don ita duniya mayaudariya ce, lahira ne gidan tabbas. Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Wannan an dawo zuwa ga mushrikan Makka. Yanzu za mu sanya waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah, musulmai, su zama kal mujrimina, waɗanda suka saba wa Allah suka zama mujrimai. Mujrimai daga zunubi ne, waɗanda suke aikata aikin zunubi. Wannan a wurin malaman balaga shi ake cewa tashbihul maqlub. Asalinsa afanaj'alul mujrimina kal muslimina ne. Yanzu za mu sanya mutanen banza a ce darajarsu har ta kai na waɗanda suka ban wanda suka sallama kai zuwa ga Allah? Ai ba zai yi ba. To amma sai aka yi inkilabi, aka juya tashbihi din. Yanzu misali kawai ke ce yanzu za mu iya sanya yarinyar banza ta zama kamar ta ƙwarai? To shi ne asalin tashbihin. Amma sai ƙur'ani ya ce yanzu za mu iya sanya, misali, yanzu za mu iya sanya ta ƙwarai a ce kamar ta banza take? A ƙa'idan ana tashbihi, ana kwatanta shi na banzan ne da na ƙwarai, sai a nuna ba zai yiwu ba. Ba wai za a kwatanta na ƙwarai da na banza ba. To wannan a ƙa'idan balaga sunansa tashbihul maqlub. Shine sai a sanya mushabba ya zama mushabbahun bihi, mushabbahun bihi ya zama mushabba. A wannan ayar almuslimina su ne mushabba ka adatu tashbih, almujrimina kuma mushabbahun bihi. So amma a ka'ida kuma sai a ce almujrimina shine mushabba, almuslimuna mushabbahun bihi ka adatu tashbih. Wannan iya magana ne na Qur'ani, saboda a ka'ida idan tashbihi ya kai tashbihi sai a sashi ya zama maqlubi. Don me? Don a ankarar da mai sauraro ya fahimci me ake nufi. So a nan kuma mushrikai irin na Makka ne suke gori ga sahabbai. Suna Makka sun ga suna da arziki a lokacin, sun ƙwace gidajen sahabbai, sun ƙwace dukiyoyinsu, sai suka zama masu arziki. Fiyayyen halitta kuma shekara 13 da sahabbai a cikin azaba da tozarta su. Amma duk da haka Allah sai ce ku yi haƙuri. To shine sai su kalli irin sahabbai, irin su Ammar bin Yasir, irin su Suhaib, irin su Bilal ibn Rabah wanda yake dan Ethiopia ne, dan Afirka ne, Habasha. Sai su riƙa ce musu, ai yadda kuke ga a duniyan nan muka fi ku morewa, muka fi ku mulki, mu ne VIPs, a lahiran ma mu ne VIPs din. Sai suna gori wa sahabbai, ai a duniya mu ne, a lahira ma mu ne. Yadda a duniyan nan muka fi ku mulki da arziki, to a lahiran ma mun fi ku. Shine sai Allah ya ba da amsa wa mushrikan da cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimina. Shine hikimar ma sanya tashbihin ya zama makalubi din, don a yi mai, don a ba da ansa zuwa gare su, don su sun ce sun fi su ne. Sai Allah ya ce ta ya za a yi mu duba musulmai waɗanda suka miƙa kai zuwa gare mu su zama ɗaya ga wanda suke zunubi suka ƙi bin dokar mu? Ai ba zai yi su zama ɗaya ba. Don haka wannan korarriyar magana ne a wurin Allah. Mafhum? Tayyib, na'am.
ما لكم كيف تحكمون؟
Allah ya ce musu malakum, me ya faru gare ku ne? Kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci? Har kuna ganin wai cewa wanda ya saba wa Allah don ya samu wata ni'imar duniya, a lahira ma kuma ya ce wai yafi wanda ya bi Allah? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ɗaukakar duniya daban, ɗaukakar lahira daban. A ita wannan duniya ɗin Allah yana ba da kuɗi ga wanda yake so da wanda baya so. Allah yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya son sa, amma Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Ita a duniya abin da ke nuna wani ya fi wani shine da imani da takawa da biyayya zuwa ga Allah. Duk mutumin da ya tsere maka ko ya tsere miki a wurin takawa da imani a duniya, to har a lahira ya tsere miki. Ko da kuwa wannan mutumin direbanki ne ko direbanka ne, ko da kuwa mai wanke-wanke ne a gidanka ko a gidanki. Babban abin da yake nuna wani ya fi wani a wurin Allah shine imani da takawa da biyayya zuwa ga Allah. Amma dukkan wata ni'imar duniya ta kuɗi ko ta mulki ko abin da ya kama da haka, wannan Allah yana ba wa wanda yake so da ma wanda baya so, kamar yadda ya tabbata a cikin maganganun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba lokacin kawo hadisan da tsawo saboda lokaci. Shi yasa Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukuncin ne? Wannan hukunci mara kyau. Na'am.
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Am lakum kitabun fihi tadrusun, ko kuna da wani littafi ne koma bayan Qur'ani wanda kuke darasinsa, kuke karantawa, har kuke iya cewa al-mujrim afdal min al-muslim, har kuke cewa ai aljanna lahiran ma taku ne, kamar yadda a duniya Allah ya baku dama. Kuna da wani littafi da kuke karantawa ne? Don babu wannan magana a cikin dai littafin da Allah ya saukar. Babu inda Allah a cikin takardun da ya saukar ya bayyana wanda ya saba masa a lahira ya fi wanda ya bi shi. Abin da Allah ya saukar shine wanda ya masa biyayya a duniya ya fi wanda ya saba masa a duniya din in an je lahira. Kuma tun a duniyar wanda ya masa biyayya na da kariya ta Allah, wanda ya saba mar bayi da ita. Na'am.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Inna lakum fihi, wanda kuke da shi a cikinsa, lama takhayyaruna, har kuke zaɓen abin da kuke so daga ikhtiyari ne. Ko kuna da littafin da har kuke zaɓa ne, ku faɗi kaza, ku ce ba kwa son kaza, ku kuke da kaza, ku ba ku da kaza. Shin kuna da wani littafi ne? Wannan Allah yana tambayan su na taubih ne, wato don ya muzanta ya aibata aikinsu. Kuna da littafin da kuke zaɓen abin da kuke so ne? Don shi dai littafin Allah umarni ne a cikinsa da hani, ba cewa aka yi ku zaɓa ba, ya ce ku yi kaza ne ku bar kaza. Na'am.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyama, ko kuna da wani ayman, wani oath da ake iya take, ko kuna da wata rantsuwa ce, ko kuna da wani agreement ne, yarjejeniya, alaina a kanmu, ko kuna da wani alkawari da kuka yi da Allah ne, balighatun ila yawmil qiyama, wanda take ba ku garanti da tabbas din har gobe kiyama babu abin da zai faru gare ku, saboda aikin ku haka yake nunawa. Kaman kuna da wani agreement ne da Allah da yarjejeniya, ko kuna da wani oath da aka yi taking na rantsuwa cewa ku yi duk abin da kuke so, ba abin da zai faru gare ku. Inna lakum lama tahkumun, wanda lalle a cikinsa kuke irin waɗannan hukunci din. Ko kuna da shi? Babu wani alkawari tsakaninsu da Allah na su yi abin da suke so. Alkawarin da ke tsakaninsu da Allah shine za su zo su bauta wa Allah yadda ya umarni. Mafhum? Tayyib, na'am.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Salhum, ka tambaye su, ayyuhum bidhalika za'im, wane ne za'imin su? Za'imi shine kaman wani shaida nasu, ko kuma wani garanto nasu, ko kuma wani lauya nasu da zai iya defending ɗinsu. Wane ne za'iminsu? Wane ne wani shugaba nasu, ko wani lauya nasu, ko kuma wani garanto nasu da zai zo ya kare su? Salhum ayyuhum bidhalika za'im, wa suke da shi ne? Duk in an je filin lahira fa ba mai kare wani.
Uba bai iya kare iyalansa, iyali ba ta iya kare mai gidanta da 'ya'yanta, ɗa bai iya kare iyayensa. Kowa a filin kiyama ta kansa yake yi. Ba wani mutum da zai amfani wani. A duniya ana ɗaukar lauya ya je ya maka ya wakilce ka, amma a lahira babu lauya. In ma ba ka jin abin da ake yi, Allah ta'ala zai maka baiwa da fahimtar duk abin da ake faɗa ka ji. Babu ko tafinta wanda zai zo yana fassara maka mai ake faɗa ma babu. Babu tarjuman gaba ɗaya babu shi. Kar ma a saka wani ɗan tafinta ka ce bai maka daidai ba ko bai miki daidai ba a fassarawa, babu shi a lahira. Kowa ta kansa yake ji, kowa lauyan kansa ne, kowa garanton kansa ne, kuma kowa shi zai defending kansa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ka ba mu wunin kiyama cikin sauƙi. Na'am.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka, ko suna da wasu abokanan tarayya ne? Falyatu bi shuraka'ihim, in suna da su, su zo da waɗannan waɗanda suke wa Allah tarayya da su ɗin, da har suke iya ga sun ba su tabbacin su yi abin da suke so, ba abin da zai faru a lahira. In kanu sadiqina, in su masu gaskiya ne. Waɗannan ayoyi fa ba Allah yana magana akan waɗancan masu gonan ba ne, yana magana a yanzu na farko da wanda suka bijire masa a duniya, na biyu da wanda addinin su a baki ne. Wallahi al'azim, yau idan mutum ya duba ayyukan wasu musulmai a duniya, ba zai taɓa yarda da cewa sun yarda akwai kiyama ba. Ɗan adam ya ba da kuɗi a kan saɓani a je gidan wani a kashe shi. Ɗan adam ya sa a saci yaro, watakila yaron nan maraya ne, ya je ya sai da shi ya karɓi kuɗin kuma ya zo gida ya kashe kuɗin. Maraya, abinda ba su ke cewa marayan Allah, marayan Allah, wanda iyayenmu da kakanninmu magabatanmu na ƙwarai da suka rigaye mu, wallahi maraya in kuka yake hankalinsu baya kwanciya a unguwa. In dai kin zauna gaban dattijuwa ko kakarki, in dai akwai maraya, za ki ga yadda ake treating ɗinsa da mutuntawa na daban ne a gida. Suna da jinƙan marayu. In maraya na kuka, duk sai hankalin dattawa ya tashi, marayan Allah ne fa yake kuka. Yau kuma muka waye gari akwai waɗanda suke cewa sun yadda da Allah, sukan iya satan marayan nan su je su sai da shi. Muna cikin al'ummar da wasu suna iya ganin yanzu luwaɗi ma ba abun kyama ba ne. Wani don neman duniya zai iya zuwa ya yi luwaɗi. Muna cikin society da yanzu aure ma, wai namiji ya auri namiji, wai sun zama miji da mata. Wai mace ta auri mace, wai sunansa aure ne a duniya, wai miji da mata ne. Wai aure mace ta auri mace, wanda ko ƙur'ani bai gaya mana wata al'umma a tarihin duniya ta taɓa aikatawa ba. Ko duk duniya da aka yi, ba a taɓa gaya mana wata al'umma ta yi irin wannan zunubin ba. Ayyukan gaba ɗaya bai nuna wai jama'a ne da suka yi imani da Allah. Haka rayuwa take komawa. Yau ya zama wanda ya riko da addini shine abun kyama, shine abun aibatawa, shine abun zaga. Wai me dalili? Saboda imani da Allah kadai. Yaudara ba komai ba ne, cin amana ya zama ba komai ba ne. Mafi kusancin ƙawa gare ki na iya cin amanarki. Mafi kusancin aboki ko amini gare ka zai iya cin amanar ka, yi betrayin ɗinka. Haba, wace irin rayuwa ce irin wannan? Kawai an sake kaman babu lahira. Anytime fa za mu iya barin duniyan nan. Babu wani agreement na cewa ma za mu kai gobe 22 ga Ramadana. Yau ɗin nan in Allah ya ga dama za mu iya barin duniya. Kuma duk wanda ya bar duniya, daga lokacin kiyamarsa ta tsaya. Kabari, daga nan za a fara maganan kiyama. Fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najiya. Wanda ya tsira daga kabari zai yi nasara a lahira. Wanda daga kabari ya samu bala'i, to abin da ke gaba ya fi shi hatsari. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya ce ko suna da wasu abokanan tarayya ne da suka riƙe su a matsayin alloli, da har suke iya ganin wai za su yi abin da suke so.
Haba, ayyukan al'umma babu abun sha'awa a yanzu yadda ake komawa. A tarbiyya ta lalace, girmama na gaba ya lalace. Da mun waye gari a society nan, abokin wanka baka iya kallon idansa ka ce maka ƙarya yake maka. Abokin wanka wanka ne, abokin babanka babanka ne. Dattijo a gidanku ko gadi yake, sai dai a ce masa baba mai gadi. Mai sai da ruwa sai dai a ce baba mai ruwa. In tela ne sai dai a ce baba tela. Amma yau yara ba sa ganin girman kowa. Girmama ka ya ta'allaka da wani kuɗi ka mallaka, me za ka iya yi. Haka rayuwar take. Ba girmama na gaba, babu kunya a wurin yara mata, sai 'yan kaɗan da Allah ya kare. Duba iyaye shekara 40, 50, 60, 70 yadda suka rayu. Duka al'umma ta zama gaba ɗaya kaman ba mu ne Allah ya ba mu ƙur'ani ba, kaman ba mu ne aka turo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiryar da mu ba, ya nuna mana hanyar shirya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Waɗannan matsaloli Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya ba mu ikon biyayya zuwa gare shi. Na'am.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da ake yaye kwabri, wa yud'auna, sai a kira su, ila sujudi, zuwa ga sujada, fala yastati'una, ba za su iya ba. Ga waɗanda aka ce su yi sujada a duniya suka ƙi sanya goshi a ƙasa, Allah ya ce yawma yukshafu an saqin. Idan Balarabe ya ce an yaye kwabri, to iya nufin aiki ya jika. Shine kaman karin maganar da Bahaushe ke cewa wai an gama fada saura kwakulan ido. Fada ya kare saura kwakulan ido. Ai ba a fara fadan ba. Ke ce da kawarki kun gama fada, sai ta ce an gama fada, yanzu ga kifiya mu kwakule wa juna ido, an gama fada. To ai a lokacin za a fara fada. In dai za a kwakule ido, to shine fadawa farawa. Ko kuma Bahaushe ya ce wai aiki ya kare saura sawa maciji kwalli. To ai a lokacin za a fara aikin. In dai aka ba wa mutum kura tando aka ce sawa maciji kwalli, to ai a lokacin za a fara aikin. To in Balarabe ya ce yau mai yukshafu an saƙin, an yaye kwabri, kwabri shine nan gaban kafa, shine iya nufin aiki ya jika, a lokacin za a fara aiki, shine sai a ce an yaye kwabri. Kuma ko a Hausa, a bisa ga al'ada tamu, idan mutum ya naɗa wandonsa, to akwai wani abu da za a yi mai wahala, saboda duk wanda zai aiki na wahala, ko dogon wando ne, yana naɗa wandon. Idan mace kwabrinta ya buɗu, to lalle iya bayyana cewa ta fara wani aiki ne mai ɗan wahala. Ko da a gida ne, inda har kwabri ya buɗu, zani ya ɗagu, to akwai abin da aka fara. To shine yawma yukshafu an saƙin, ranar da ake yaye kwabri, wa auna, ake kiransu, ila sujudi, akan su yi sujada wa Allah, fala yastati'una, ba za su iya ba. Sai a mai da jikinsu ya zama kamar rodi baya lankwasuwa. A ce to a duniya kun ƙi wa Allah, kuna da ikon yi, to yanzu anan kuma ko kuna son yin ba za ku iya yi ba. Shi yasa idan mutum ya yi a duniya, Allah zai ba shi ikon yi a lahira. Allah ya ba mu ikon yi a lahira da. Na'am.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, idan su yana sauka ƙasa, wato walakanci na kama su, kaskanci na kama su, shine tarhaquhum dhilla. Asali dhilla na lulluɓe su ga baki ɗaya, dhilla na wato kaman kaskanci na bugun su a wannan hali din. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, hakika sun kasance a duniya ana kiransu zuwa ga sujada, wa hum salimuna, alhali suna lafiya kalau, sun ki. Shi yasa a lahira ba za su iya yi ba. Wannan kuma akwai hatsari a yanzu a ce ga wani mutum ya yadda da Allah, shi musulmi ne, baya sallah. Muna da mutanen da ba sa sallah sai ranar Juma'a. Juma'an ma da kada a ce ba sa yi ne, amma khams salawat ba sa yin su. Kuma mutum ya ce wai ya yi imani da Allah, ma sallah biyar ta gagare shi. Allah wadanna ka ya lalace. Na'am.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Fadharni, Allah ya ce barni, wa man yukazzibu bi hadha alhadith, da wanda ke karyata wannan labari, shine Qur'ani.
Duk wanda ke karyata Qur'ani ko wata magana daga cikin maganganu na Allah ta'ala a cikin takaddun da ya saukar ga baki ɗaya, alkutubu samawiyya, Zabura, Suhufi Ibrahim, Injila, Attaura, Qur'ani, wanda ya ce bai yadda Allah ya saukar da su ba, saboda imani da Allah sai mun yi da duk takaddun da ya yi saukar mana. Amma biyayya za mu yi biyayya ne ga Ƙur'ani da ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Sanastadrijuhum, za mu musu istidraji, shine shigo shigo ba zurfi, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba su sani ba. Istidraji shine a bar mutum yayi abin da yake so gabannin a kama shi. Shine Allah ya buɗe musu ƙofofin jin daɗi har sai sun sake, sun ɗauka daga duniya kawai shike na rayuwa ta ƙare, sai Allah ya damƙe su. Kana da misali? Falamma nasu ma dhukkiru bihi
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, da suka manta da abin da aka musu wa'azi da shi, fatahana alaihim abawaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai da komai. Abinda wannan ke nufi shine sai ki ga wani cikin sabon Allah, amma shine kuɗi, shine haihuwa, shine lafiya, shine mulki, komai yake so Allah ya bashi, amma kuma shine luwaɗi, shine zina, shine shaye-shaye, shine rashin ibada. To wannan shine istidraji. Mutum yana saɓon Allah kuma duniya tana ƙara zaƙi gare shi. Wallahi ba bala'i da ya kai wannan. Shine Allah ya ce fatahana alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna. Suratul An'am kenan, aya ta 44. Allah ya ce sai mu damke su ba zato ba tsammani. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Wallahi babu riba ta duniya fiye da bin Allah. Duk abin da zai taba alakar ki da Allah na sakan ɗaya a duniya, a wannan duniyar ki haƙura da shi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, ina musu ɗan jinkiri ne kaɗan kaɗan kaɗan. Inna kaidi, lalle kaidi na, in ji Allah ta'ala, matin, mai ƙarfi ne. Wato idan Allah yawa mutum tarko, babu wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan tarkon. Amma kaidin Allah wannan iya nufin al'adala ne bil uquba. Haka kawai ba za ka bi Allah ya ce kuma kaidinsa gare ka ba, Allah baya yi. Sai dai kawai ya nuna in kai kaidi zai maka kaidi. Idan aka yi wa Allah kaidi sai ya yi me? Sai ya saka wa mutum da irin abin da ya yi. Kana da misali?
ومكروا ومكر الله.
Ba makara. Ba makarci ba, makirci ba, kaidi. Innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا.
Wa akidu.
وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Wannan cikin Suratul Tariq ko? Aya ta 15 da 16. Allah ya ce innahum yakiduna kaida, su suna yin kaidi, wa akidu kaida, nima ina saka musu da irin abin da suke yi. Shi yasa idan Allah ta'ala ya ce yayi kaidi, abin da yake nufi shine dan adam ne yayi kaidi sai aka saka mar da irin wannan. Shi ake cewa al'adala bil uquba, yi wa mutum adalci da azaba saboda abin da ya aka masa. Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum, shin fiyayyen halitta a nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai mai wa'azi ko mai fasara Qur'ani, am tas'aluhum ajran, ko ka tambaye su wani kuɗi ne? Fahum min maghramin, wanda su kuma bashi ya musu yawa, suna cikin bashi, musqaluna, wanda ya nauyaya a kansu. Ka tambaye su wani kuɗi ne? Idan ana wa'azi ana biya? Yanzu akwai wanda da zai shigo wajen nan sanda ya biya kuɗi? Babu, ba ma tambayin sakamako.
Balle su yi zaton cewa wai wa'azin ne ba a musu ba sanda suka biya kuɗi. Ba a haka. A ƙa'ida shedanci ake zuwa a biya, harkar rayuwa ce ake zuwa a biya. In za a shiga gidan waƙa za a biya, gidan fati za a biya. Idan mutum zai tafi ya kalli ƙwallon ƙafa sai ya biya. Wani ma sai ya fita a ƙasar ya tafi kallon Real Madrid ko Barcelona ko Manchester City ko Liverpool ko Arsenal. In kuma ya je stadium din sai ya biya. Biyan ma ba da naira ba, zai biya in pounds ne ko euro. Wata kujerar ma sai ka ba da euro 600, 700 ka zauna akan da ka kalla. Amma wa'azi za ka shiga masallaci khams salawat kyauta, ba inda aka ce sai ka biya ka yi. Sallar tarawihi kyauta, sallar juma'a kyauta, sallar idi kyauta, filin Arfa kyauta, ba inda aka ce sai ka biya. Shine daɗin addini, komai fi sabilillahi ne. Shine am tas'aluhum ajran. Ko kun tambaye su cewa sai sun biya ne? Ai ba a biya. In kaga an biya, to makaranta ka shiga, formal school, wanda wannan kuma akwai daman ka'idodi a ciki. Kuma ko a nan ba kuɗin ilimin ake biya ba, ana ɗan ba da tallafi ne don a tafiyar da makaranta da services, a kuma sauwaƙe wa masu karantarwan ko ɗan kuɗin mai su zo su karantar, amma ba wai ilimin ake biya ba. Ilimin addini babu wanda ya isa ya biya shi. Wannan ladabin ya sa magabatanmu ba sa yadda su ce wai ko ƙur'ani a ce an saya, sai su ce an fansa. Su ce me yasa? Ai ba mai kuɗin da zai iya sayan ƙur'ani. Ladabi ne irin nasu magabata, sai a ce fansa ake amma baka isa ka saya ba. Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul gaib, ko kuma suna da wani ilimi na gaibi ne, fahum, wanda yaktubuna, suke rubutawa. Wato gaibi a nan iya nufin Lauhul Mahfuz, kamar yadda Ibnu Abbas ya fada. Ko suna da ainihin Lauhul Mahfuz ne inda Allah ya rubuta abubuwa wanda su ba suke zuwa su rubuta abin da suke so? Saboda duk abin da zai faru a duniya Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz, kawai aukuwa yake yi. To ko su ma suna da wani Lauhul Mahfuz irin nasu ne da suka rubuta abubuwa suke so dole sai ya faru da suka rubuta? Ai babu wanda ya sai Lauhul Mahfuz. Duk ci gaban duniya da technology, babu wanda ya sai kaddara me zai faru nan gaba. Kuma wani lokaci ana iya prediction, halal ne, amma an yi sai a ce in Allah ya ga dama. Kuma sau da dama ana yi, wata ran a dace, wata ran ba za a dace ba. Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Fasbir, ka yi haƙuri, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba wa annabinsa haƙuri yadda ya ba shi haƙuri da ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, cikin An'am ayata 33. Don haka ka yi haƙuri, Annabi Muhammad, li hukumi rabbika, ga hukuncin mahaliccinka. Wannan hukunci shari'i na nauyin da aka ɗora maka kai karantar da addini, da kuma hukunci kauni wanda Allah ya kaddara ababe marasa daɗi da ke faruwa na cin mutuncin sahabbanka da gari da kai kanka. So kar ka zama ka sahibil huti, kamar ma'aboci kifi. Waye ma'aboci kifi? Shine Annabi Yunus, sunansa ne Zannun, shine sahibun nun, shi ake gaya wa sahibul huti duka. Wannan shine kar ka zama irinsa. Iznada, lokacin da ya kira, wa huwa makzum. A nan an kira ismul maf'ul, amma ana nufin ismul fa'il ne. Alhali yana cikin halin fushi, har yayi hijira ba umurce shi ba, ya kama hanya ya tafi. Allah ta'ala bai ce ya yi me ya tafi ba. Wannan to saboda lokaci nake gani ko? To shikenan. Na'am, bismillah.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Bari mu barka kawo ayoyin da
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه
في الظلمات.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wannan cikin Suratul Anbiya ko aya ta 87, kuma da ƙarin har yayi addu'a cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan kuma ai na yi wannan addu'a din? Na'am, a cikin kifi, don yayi hijira ba a umurce shi ba saboda fushi. Kifi ya haɗiye shi, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk wanda ya riƙe addu'ar ne ya shiga damuwa, in ya karanta da imani Allah zai cire shi a damuwa din. Sai mu duba cikin Suratul Anbiya, za mu gani aya ta 87 da 88. Mu duba kuma cikin Suratul Safat ko aya ta 143 da 144. In mun duba wannan za mu samu kissar gamsasshiya. Na'am, don haka na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbika, ba dan dai an tadarakahu ni'matun min rabbika, ba dan dai ni'ima daga wajen mahaliccinka da ta samu Annabi Nuhu, Annabi Yunus ba, lanubiza bil ara, da an tabbatar da shi a cikin kifin nan, wa huwa mazmum, iya abun zargi, abun aibatawa. Amma da ni'imar Allah sai ya cire shi. In ba ni'imar Allah ba, ta ya za mutum ya shiga cikin kifi kuma ya fito da ransa, a haɗiye shi kuma ya dawo? Ai sai Allah, ai Allah Allah ne. Na'am. Fajtabahu rabbuhu, sai Allah ya zaɓe shi, faj'alahu, ya sanya shi minas salihina, daga cikin annabawa. Saboda mai Annabi Yunus annabi ne, Annabi Muhammad annabi ne. In mun koma ayar da arama ya kawo ɗazu 130 a Bakara, idh qala lahu, idan muka duba wa may yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa falaqad wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Salihin iya nufin annabawa da manzanni. Na'am.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Wa iya kadu alladhina kafaru, lalle ne wanda suka bijire wa Allah suka kafirce masa sun kusa, la yuzliqunaka bi absarihim, su riƙa fisgo ka da ganinsu, saboda ido akwai sharri, akwai abin da ake cewa ainul haq, ko kuma a ce kambun baka ko kambun ido. In mutum ya kalle ki na mamaki ko kallon hassada ko kallon ƙiyayya, yana iya sa mutum ya yi wasa ya kamu da cuta. To fiyayyen halitta suna kusan ka da shi saboda tsabar ƙiyayya da hassada. Bi absarihim, da ganin su kadai. Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji wa'azi, wa yaquluna, suka ce innahu, lalle shi, la majnun, cewa shi mahaukaci ne. Yadda aka fara kore hauka a farkon sura sai aka maimaita a nan. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, aya ta biyu. Allah ya kore haukan sai ƙara rufe sura ɗin da kuma ƙara mai abin da suka faɗa cewa sun ce kai mahaukaci ne. Wannan ke bayyana sun fusatar da Allah subhanahu wata'ala jingina wa fiyayyen halitta hauka. Ko mai wa'azi yau aka ce mahaukaci babu daɗi, bare annabin da Allah ya turo, ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Wa ma huwa, ƙur'anin nan ba komai ba ne illa face zikirin, tunatarwa ne, lil alamina, ga dukkan halittun da ke cikin sammai da ƙasai, musamman mutane da aljanu. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka sa wannan sura ta zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu marasa lafiya, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke da matsala kowace iri Allah ya biya musu. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadunmu, ya zaunar da mu lafiya a garuruwanmu, ya zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, ya zaunar da mu lafiya a Afirka, ya zaunar da mu lafiya a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addininsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki masu taimakon addininsa. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan addu'o'i da muke a waɗannan kwanaki masu albarka Allah ya karɓa mana. Wannan sura ta Nun wal Qalam Allah ya sa ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Wallahu ta'ala a'lam.